Hukumar DSS ta kama matashin da ya yi iƙirarin ɗaukar alhakin harin da aka kai wa Peter Obi, inji wani rahoton jaridar Daily Trust. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama wani matashi mai shekara 26 mai suna Udeme Stephen bisa zargin da ake yi kan cewa ya yi iƙirarin ɗaukar alhakin harin da aka kai wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi. Jaridar Daily Trust ta rawaito an kama Stephen ne bayan ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X, jim kaɗan bayan wasu 'yan bindiga sun yi harbe-harbe a sakatariyar jam'iyyar ADC da kuma gidan Chief John Odegun Oyegun a Benin, jihar Edo. A lokacin taron, Peter Obi, Odigie Oyegun, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya, Olumide Akpata da wasu shugabannin ADC na wurin. A cikin saƙon da ya wallafa, Stephen ya yi iƙirarin cewa shi ne kaɗai ke da hannu a lamarin, tare da barazanar sake kai hari kan Obi. Ya ce ya yi sa'ar tserewa a harin Benin, yana mai cewa ba zai sake samun irin wannan sa'ar ba, inda ya yi zargin cewa wasu mutanensa za su kai masa hari yayin ziyararsa da yake shirin yi a jihar Rivers. Ya rubuta cewa sun gargaɗi Obi kan zuwansa Edo, amma ya ɗauki gargaɗin a matsayin hayaniyar magoya bayansa a kafafen sada zumunta. Wata majiya ta tsaro ta bayyana cewa a ranar Litinin, DSS ta ƙaddamar da bincike cikin sirri, nan take bayyana fitowar saƙon, inda aka yi amfani da binciken fasaha domin gano wanda ya wallafa barazanar. Majiyar ta ce Stephen malami ne a makarantar Jessica High School da ke Eriozu a yankin Umuahia na ƙaramar hukumar Obio Akpor, jihar Rivers. Ta ƙara da cewa sakamakon binciken fasaha da DSS ta gudanar ya nuna alamar cewa Stephen ne ya aikata lamarin, kuma yanzu haka yana tsare inda ake shirin gurfanar da shi a gaban kotu. Africa Trust, Ahmad Kade.